Allah ka gafarta mana. Dan Kala Kato. Dan Kala Kato.
Kala Kato.
Tambaya ta nawa muka daure? Mun daure ta 14 ko? Yau za mu daure ta 14. To da ta 14 da 15 tare za mu daure su. Don tambayoyin sun yi kama Kuma an sa da ya bayar.
Juna.
Kuma yau ne za ku gane aƙidar Kala Kato daga bakin shi. Yau za ku gane mecece me addinin Kala Kato da suka ɓoye. Mun bugi cikin sa ne domin shi da kansa ya aman aƙidar, ku ji ta daga bakin shi.
Na.
Kuma wallahi na yi sa'a da na ashe na buga ne sai ga shi ya yi amanta. Yau za ku gane ɗan Kala Kato ba ruwan shi da sallah, ba ruwan shi da azumi, ƙarya yake muku, ba ruwan shi da aikin hajji, ba ruwan shi da zakka, ƙarya yake muku. Yaudara ku kawai yake, dan ba zata ne. Na ce ɗan Kala Kato, tambaya ta 14. Ni ba wai tambayoyin da nake masa nake saurara da zo da ba da ansa ba. A tambayar da ya ce haka na tambaya ya ansa ta, ita nake magana kai. Ba na sa muku inda zai yi tambayar durbuƙil, a yadda ya faɗe ta da bakinsa ya kuma ansa ta da bakinsa a bisa saboda tsabar a masa adalci. Sai sa ya ce na ga gurgurda tambayoyin kuma sai ga ba zai yi ba. Da tambayar da ɗauko aka ji ta saba da wacce ya karanta, kamin a nemo ƙasar ɗin an sai a gagar gane waye mai gaskiya, ni ko shi ko?
Ƙwarai.
Sai na ce babu ruwa na, tambayar da kace haka na tambaye ka, ga ansa da ka bani ta ishe ni wannan. Na ce Alƙur'ani mai girma ya ce inna safa wal marwata.
إن الصفا والمروة من شعائر الله، فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما.
Yawwa.
ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم.
Na ce wannan ita ce tambaya ta nawa? Ta 14. Na ce mishi tambaya ta 15, Allah ya ce summa liqadu tafasahu.
ثم ليقضوا تفثهم وليوفوا نذورهم وليطوفوا بالبيت العتيق.
Na ce wannan ita ce tambaya ta 15. Bari fassara muku tambayar. Tambaya ta 14, Allah ya ce inna safa wal marwata, lalle Safa da Marwa. Qur'ani bai faɗi menene Safa ba, menene Marwa, amma duwatsu ne guda biyu ƙanana suna gefen ɗakin Ka'aba da gaba, ɗaya a hannun dama, ɗaya a hannun hagu, su ake cewa Safa Wal Marwa.
wal Marwa.
Allah ce min sha'airillah, suna daga alamomin addinin Ubangiji. Sai Allah ce faman hajjal baita, duk wanda ya kudici zuwa ɗakin Allah da niyyar yin aikin haji ko da niyyar yin umra, da niyyar aikin haji a wai tamar ko da niyyar yin umra, fala junaha alaihi, to babu laifi a gare shi an yi tawafa bihima, ya kai kogo tsakanin su. Sai na ce to dan Kala Kato, tambaya ta a cikin wannan aya, Qur'ani ya ce fala junaha alaihi, babu laifi a kan shi. Duk abin da aka ce babu laifi kai, idan baka yi ba, babu laifi. In kai ya zama wani ma ture maka laifi ne idan kai, kenan idan baka yi ba babu ko. An gane wannan?
Ƙwarai.
Sai na ce to mu kuma abin da muka sani, Safa da Marwa rukuni ne cikin rukuni na aikin hajji.
Na'am.
Kuma sai aka ce ba laifi kai. A gane tambayar?
Na'am.
Me yasa aka ce babu laifi in kai, alhali abu ne da dole ma sai kai? Na ce sannan ka zo za ka yi Safa da Marwan nan, ɗan Kala Kato, sau nawa kake yi? A gaya mana. Mu dai al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duniya gaba ɗaya, idan muka je sau nawa ake yi? Sau bakwai ake yi. Yan Najeriya kawai?
Ko ina duk Duk
Yan Ghana kawai? Yan Saudiya kawai?
Duk duniya gaba ɗaya sau nawa ake? Sau bakwai ake. To kai gwada mana inda kaga sau nawa za a yi a Qur'ani. In sau ɗaya ne ma gwada mana sai mu rinƙa yi. In sau biyu ne, in sau bakwai kake yadda muke yi, gwada mana a Qur'ani inda aka ce sai sau bakwai. Da mu mun ga a yi sau bakwai ne a sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, muka ga sau bakwai ake, ba Qur'ani ne. In sau takwas ake, in sau 30 ma ake ne, gaya mana, amma ka nuna mana aya. An gane tambayar?
Na'am.
Tambaya ta 15, Qur'ani ya ce wal yatawafu bil baitil atiq. Mai dawafi a ɗakin Ka'aba ko? To dawafin nan tambaya ta dan kala kato, sau nawa ake yin dawafi? Ka kawo aya da ta gaya mana. Mu dai al'ummar Annabi na duniya gaba ɗaya muka je aikin haji sau nawa muke yi?
Bakwai.
Sau bakwai. In ka dan kala kato ya biyu yi sau bakwai, munafiki ne, ƙarya yake. Duk duniya gaba ɗaya sau bakwai ake. Da sabanin mazhabobinmu ko? A da sabanin aƙidunmu.
Na'am.
Da sabanin sufancinmu ko?
Na'am.
Har 'yan Shi'a, duk duniya gaba ɗaya sau nawa ake yi?
Sau bakwai.
To dan kalakato, nuna mun inda aka ce a yi dawafi sau bakwai a Qur'ani. Aya da ta ce an je dawafi a yi sau bakwai. In ba sau bakwai kake yi ba ma ban da matsala. Ba matsala ta bace. In ka ga dama kai sau ɗaya, in ka ga dama kai sau uku, in ka ga dama kai sau tara. Amma dai nuna mun aya a Qur'ani da ta ce ga sau kaza ake. Wannan shi tambaya ta 15, ta 14 da ta 15. Da Allah akwai wani complication a wannan tambaya? To bai ku ji ansar da ɗan Kala Kato ya shi da bakin shi, daga ranar da magana ba addini suke ba. Sai ce a ai ba kowace ibada ce Qur'ani ya faɗi sau nawa ake yi ba. Hadisan ma ba kowace ibada suka faɗi sau nawa ake yi ba. Akwai ibada da kai yadda ka ga dama ne, to wannan tana cikin su. Da Allah akwai sauran ƙara ƙato ko sai ce kawai sauran ƙara ƙato ta gani. Wannan shi ne ansa tambaya ta 14 da 15. Sai ce ai ya ma aya. Allah ya ce idan ka hau abun hawa ka yi addu'a, litastawu ala zuhurihi.
لتستووا على ظهوره ثم تذكروا نعمة ربكم إذا استويتم عليه وتقولوا وتقولوا سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين.
Yawa. Ya ce ga Qur'ani ya ce ga kan abun hawa ka ce subhanallazi sakkara lana haza. To sau nawa za ka faɗa? Ai ko hadisan ma ba su faɗi sau nawa ake faɗa ba. Ita tambaya da kace dawafi sau nawa ake yi, Allah ya ce allazina idza asabatuhum musibatu.
الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون.
Idan musiba ta same ka sai ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To sau nawa ake faɗa? Wani hadisi ne ya ce sau kaza za a faɗa? Shi wannan abin kamar haka ne, kamar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ne. In ka ga dama dawafin ke sau ɗaya, in ka ga dama ka yi sau biyu, in ka ga dama ka yi uku, in ka ga dama ka yi bakwai naka da ka saba, in ka ga dama ka yi 30, in ka ga dama ka yi sau 150, gwargwadon ƙarfin da kake ji a ranar. Da Allah wannan musulmi ne?
Ba shi bane. Ɗan iska.
Tsautsai ne ya kansa wannan ta fito. Da aka yi masa tambayar sallah, da yake farko farkon tambayar ne yana cikin hankalinsa, sai ya ƙi ya ce muku sallah ma yadda kaga dama za ka yi. Sai ƙarya ya ce to bari a duba sau nawa Allah ya bada umarni a yi sallah, to adadin da ya bada umarnin nan to shi ne adadin raka'o'i 17. Sai muka samu ko ba 17 ba ne, adadin da Allah ya bada umarni a yi sallah ya fi 20 a Qur'ani. Amma sai kawo guda nawa? 17. Ya murusi shi da ya kawo guda 17 ne, ya ce to 17 na ake yi.
Muka ce mun yadda, mun ga Allah ya ce a je aikin haji wurare har sau uku a Qur'ani mai girma. Kenan ko shi aikin haji in raka 17 za a yi rana, saboda umarni ya zo 17, aikin haji kuma umarni ya zo sau uku. Shi kuma a rana ɗaya sau nawa za a yi aikin haji? Ko mu ƙara buɗawa, a shekara sau nawa za a yi? Zakka Allah ya bace ta sau 14 ba Qur'ani, ita kuma kowace rana sau nawa za a fita? Tun a lokacin yana takatsantsan da bakin shi ne ya gaya muku cewa Qur'ani bai faɗa ba, duk yadda kaga dama kai, kuma da ya kala kato kenan. Akwai wanda raka'a ɗaya suke yi ko ba su kabbar harama don babu ita a Qur'ani. In sun gama babu sallama don babu inda sallamewa daga sallah ta zuwa Qur'ani. Ba sa tahiyya, ai ba ta zuwa Qur'ani ba. Ba sa daga hannu za su yi kabbar harama saboda bai zuwa Qur'ani ba. Ba su karanta Fatiha, babu inda Qur'ani ya ce a karanta Fatiha in za a yi sallah.
Akwai wanda ma kawai alwala yake, kawai ya kalli gabas sai ya shiru, sai kawai ce ya gama sallah.
Ya yi wannan ma lafiya da shi. Da ya riga bai da mutane ko da iska da shi, babu da matsala.
Wallahi kuwa.
Dama shi bai wahala da kowa ba.
Sai kawai ya zauna.
Kun gane, idan ya ba sallah irin wannan ansar da yake ya san yawancin masu sauraron sa ko ba su taɓa zuwa aikin hajji ba su taɓa yin zakka ba, suna sallah. A ranar masu bin shi za su gane kafiri da su watsar da shi. Sai ya ƙi ya ce kowa ya je yadda ya ga dama. Sai ya makale da an ambace ta sau kaza don ya rena musu hankali. Amma yanzu da tafiya ta tafiya kansa ya riga ya ɗau ɗumi, mun haɗa masa caji. Ƙwaƙwalwar ta daina aiki. Da aka zo aikin hajji sai ga ya zo ya fi da ita ƙarara. Ya ce ka je ɗawa ga dama kai ɗaya, in ga dama kai 50. Daidai yake da allazina idza asabu, ba daidai yake da litasabu allazina idza asabarhum musibatu. Kamar inna lillahi. Shi kuma aya inna lillahi ne ita take nuna dawafi, shi ma idan ga dama za ka yi. Wannan kuma aya addu'a kan abun hawa, in ka shiga mota ko ka hawo jaki, addu'a da za ka yi nan to ita ce addu'ar, ita ce hujja sa yi, shi ma ita kaga dama za ka yi. Yanzu abin da ke gaba ga aikin haji dawafi ya kai da kaga dama. To na ji ka yi da kaga dama. Shi ɗakin ta ina za ka je ɗaki za ka yi dawafi? Close wise ko anti close wise? Sannan daga ina za ka dinga farawa idan in ka zo wurin sai ka ƙirga ka ce ɗaya? Har mai ɗan kala gato. Ba ka sallah, ba ka duk yadda da jama'a kake. Gashi asirinsa ya tono akan aikin hajji. Bari mu zo kan zakka ma sai asirinsa ya tono. Sai kun ji da bakin shi ya ce babu wata zakka da ake yi shekara shekara. In ka samu kuɗi sanda ka samu ka ɗan cire wani abu ka samu wani, ka gama da zakka, ba zakka. Sannan za mu zo muku cewa idan mutum zai musulunta a masallaci kar ku ba shi kalmar shahada. Wanda ya rushe kalmar shahada ta musulunta, ya rushe sallah, ya rushe zakka, ya rushe haji, ya rushe menene ya saura masa a duniya? Addinin musulunci bai saura. Kuma ya ce annabi ba shi ne zai fassara mutane Qur'ani ba, shi zai fassara kai shi ne Rasulullahi ba annabi ba. Ka faɗa min wani kafirci ne Tony Blair da Trump da Bush da Chini Dick
Da Netanyahu.
Da Netanyahu, wani kafirci ne suke da wannan kafirci? Dan ba zaka? Da labarin tambaye ku. Wani sallami shi har kamin da dakata. Wasu kuma kankan da shi ma ba ba ne. Da Allah, alladhina idza asabarhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kace inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, musiba ta same ka. Rukuni ne cikin rukunin musulunci. Farilla ne cikin rukunin musulunci. In na hau kan mota yi addu'a. Ya karanta ita wannan addu'a da ya karanta. Addu'o'in sa da wajibi ne a kaina, rukunin cikin rukunin musulunci. Abin da ba wajibi ba rukuni cikin rukunin musulunci ba, menene buƙatar ya maka nawa za ka yi? Amma duk da ma karin falala sai su. Amma sallah rukuni daga cikin rukunin musulunci kuma rukuni ba ne. Dole sai an gaya maka raka'a nan kuma. Idan ba gani a Qur'ani ba, wanda aka turo ya maka bayanin Qur'ani shine Annabi Muhammad, sai ka koma sunna sai karanta. Tawafi rukuni cikin rukunin aikin hajji.
Aikin na musulunci ba dama ka yi da kaka na gada ba bakwai ko 50 ko ɗaya. Dole na yi yadda shari'a ta ce za ta ƙide mu, kuma shari'a ta ƙide kuma mu yi Qur'ani da jika suna ta Annabi Muhammad san safa da Marwa sun ta ƙayyade sau nawa za ta yi. Da ba wanda ya fara, Allah sallallahu alaihi wasallam ce akwai ma ba da Allahu bi. Bari fara da wanda da shi Allah ya fara, shi ne ya faro da kan Safa, ya gangara zuwa ina?
Marwa.
Zuwa Marwa. Ina ya sa Safa, wannan duk sunna ce ta karantar da wannan. Sannan ka ji shi Allah ya ba wani karantar da mutane karantar da kai baka yarda da duk da aka karantar ba kenan. Shi yasa ka zama dan alaƙa to ka riƙe abin da ma ba ta da Oman ya koya ma. Malamin ka na Oman daga can aka koya maka wannan. Ka riƙe wani ƙato kamar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yau ko shi kuma da kuke so ne ga maka sai ga maka shi yasa suke yi da wando, ba sa sa harami, saboda sa harami su ba dole ne a wajen su ba. Da haka ne ba. Kai dan gara ka ta shi jaraba yau ko amari.
Ba.
Zan ga sa Mai kai da kullu ko da kai.
Zero.
To an fi da rikici so ne ma da cewa kuma da rikici kada tana masa asiri. Daga cikin baƙi da suka halarci wannan taro akwai Alhaji Murtala Bashir Gwani, 313 kenan, Bureau de Change. Ina Gwani yake?
Wani.
A Gwani da miƙe tsaye, duk da cewa memba ne a majalisar mu. A Gwani ya miƙe tsaye.
Gashi nan yana kallon ka.
A ai ba ni nake so da shi ba, ni na san shi.
Yawwa.
A miƙe sosai da kyau. A tafi. Da kun wannan Qur'ani ne a tare a wurin.
Ƙwarai kuwa.
Sai dai shi Qur'anin ba gudanin baki ba ne, akwai sharhi. Kusa akwai alarama da gudanin baki ne amma ba sharhi.
Kamar ni ke.
Irin alarama Ahmad Suleiman. Amma shi 313 labari ya same ta hanya ingantacciya. Alaramomin Abuja suka ce kai akwai kaya a wurin. To kasuwa da kake Allah ya sa mata albarka.
Amin.
Karatu Qur'ani da kake ta yi Allah ya sa albarka. Allah ya sa alaramomin su koyi da kai suna yin karatun Qur'ani kuma suna sana'a. Kuma Allah ya sa wa sana'a su albarka.
Amin ya Rabb.
Duk shekara yakan kawo mana ziyara, har tarawih, sallar tarawih da muke yakan kawo ziyara. Saboda haka memba ne majalisi a wannan majalisa. Eh, majalisi a wannan majalisa. Kun san limamin mu na tarawih ba ma ba limamin dani. To amma shi 313 ba limamin dani ba ne, shi tunda aka asasa majalisar suka asasa shi. Shi yasa duk shekara majalisin ya ce lalle ya samu rana ɗaya ya ba majalisin ya zo ya yi tarawih. To kuma duk shekara yakan zo a buga tare da shi. Kuma mu saurara mu ji dala ta murƙushe tilawar ko tilawar ce ta murƙushe dala. Ko kuma suna ta bugawa ne ko ne ya gagara murƙushe ɗaya, abin da muke so kenan. Subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
313. Ba sharhi.
Ba da zama da gudanar baki.